Mai son ya ga bayana, to lallai ta ƙare maka, sai dai ko na juya haka. Rayuwa ta na gun mai duka. This na waƙa ne, let me think. Duk mai kallon wani banza, magana ce zan yi akan duk mai kallon wani banza. To ni ba banza ba ne. Duk mai kallon, kai, duk mai kallon wani a banza, wallahi tallahi shi ma banza ne. Ƙwarai. Ahmed Shanawa, a cikin wannan waƙa fa kai gaskiya, duk wani mai kallon wani banza to fa shi ne banza. Saboda babu wani banza. Allah ne ya halicce mu duka saboda yana son mu, kuma babu wani banza. Yauwa, wannan shine gaskiya kawai.
The only civilian general.
Yeah, that's me. That's me, bro. What's up? How you doing? You're just coming in. All right, I'll come and join you right now. Yes. Duk mai son kallon wani banza, duk mai ganin wani a banza, shi ma banza ne. Eh, shi ma banza ne. Ni dai duka kaf gaba ɗaya colleagues ina a masana'antar fim, ina ganin su da daraja, kuma ina musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su ci gaba, Allah ya ɗaukaka mu baki ɗaya, Allah ba mu arziki, Allah ya rufa mana asiri. But amma akwai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, yake ɓata min rai, of which I have to, like, say something about it. Kwanakin baya, Hamisu Breaker, wato D'banj Bangali, ya yi posting videos yana waƙar Jaruma. Ya kamata a ce mu da kanmu mu sa video ɗin ya trending. He is even asking Hamisu Breaker that he should please call him or contact him. At least this is a plus. Wannan wani abu ne na ci gaba. To amma abin da ya ban mamaki, yan uwanmu masu da muke masana'anta ba su mai da abin ya yi trending ba. Saboda me? Saboda ai ci gaba ne ya zo. Yan uwanmu da yawa, wannan ya samu wannan ɗaukaka, wannan ya samu wannan ci gaban, ba za ku yi posting ba, ba za ku wishing ɗin su good ba. Kuma Allah yana son abu alkhairi ya zo ya samu ɗan uwanka, ka taya shi farin ciki, in na sharri ne taya shi baƙin ciki, sai ga kai ma Allah ya buɗa maka. Allah shine mai bayarwa. Allah shine mai bayarwa. Mun zo ba riga muka zo duniya, yau ga sutura a jikinmu, sai ga Allah ya ba mu motoci, gidaje, waye waye, duk a duniya muke samu wannan abu. Wannan shine abin da ya kamata a ce muna yi, mu dinga yin ƙoƙari muna supporting ɗin mutanen mu, support, let's support them, let's support them, let's support them. Sai dai kamar idan aka ce yau a cikin manyan stars ne wani abin kirki ya zo masa, let's say irin Sarkin Kannywood, King of Kannywood, Ali Nuhu, let's say Adam A. Zango, wani abin arziki ya zo masa, ga an yi ca ana ta reposting, ana ta reposting, ana ta reposting, ana ta riya kuke wallahi. Wasu idan ya zo musu ba za ku faɗa ba, sai wa'annan yan uwan namu kaɗai. Su ma sun san cewa ba dan Allah kuke son su ba, munafurci kuke yi. Wallahi sun sani ba dan Allah kuke son su ba, munafurci kuke yi. Wallahi mu dai muna ƙaunar su dan Allah, muna ƙaunar kowa dan Allah. Wanda ya ji zafi ya yi haƙuri, ya fi mana. Wanda ya ji zafi ya haƙuri, wanda ya ji zafi ya haƙuri. Magana ɗaya da zan sake faɗa shine, da Allah duk wanda aka ce ya yi sila ka zama wani abu a duniya, Allah ya dafa maka, to da Allah ka ringa daraja wannan mutumin. Ba don kuma ba, saboda wanda ya koya maka sana'a, wasu malamai sun ce kusan hakkinsa a kanka ya fi na mahaifinka. Saboda mahaifinka ya haife ka ne, wani sai ya koya maka sana'a, ya kawo maka hanya ka ci gaba ka zama wani abu a duniya. Sai ka ringa daraja shi. Da malaminka, shi ma wasu malamai sun ce ya ɗan fi mahaifinka hakki a kanka kaɗan. Shi ma ɗin sai ka daraja shi, shi malamin naka. Wannan shine abin da ya kamata kai, saboda me? Idan bai baka tarbiya ba, ya za ka yi rayuwar duniya? Ya za ka bauta wa Allah? Kuma Allah ya ce ka san ni kafin ka bauta mu. Wanda kuma ya koya maka sana'a, idan ba dan ya koya maka Allah ya dafa ba, ya za ka yi ka riƙe kanka a duniya? Wataƙila ka zama criminal, ko ki zama yar iska, ko ki zama karuwa, ko ki zama mutumiyar banza.
Ko ki zama yar maye, haka ne, ko ka zama ɓarawo, ko ka zama ɗan fashi, ko ka zama Beetle wanda injin ɗinsa yake baya, yan sunuka a gani. Haka ne mana, da gaske ne. Amma an baka tarbiyya, an koya ma sana'a, sai ka gode da Allah da Annabi. Akwai wata actress ɗinmu wanda tana respecting ni ma I respect her a lot. Junior ɗinmu ce, daga baya ta zo. Ali Nuhu shine sila na kawo ta industry, silan ɗaukakar ta wanda Allah ya dafa. Don duk inda ka kai da ka daga mutum, idan Allah bai yarda ba, mutum ba zai tashi ba. Wannan Allah ne yake bayansa abin da za su cicciɓa mutane su tashi. Yanzu ni I'm very proud. Hamza Talle Mai Fata yaro na ne, duk inda ya je ko ba ma shiri zai ce shi yaro na ne, yana yi na 100%. Rashin shirin mu wannan wani abu ne daban, amma fa ba ma yi kenan fa, amma a haɗe muke muna shiri. Haruna Talle Mai Fata zai faɗa mun samu damuwa, amma kuma still muna shiri. Suna nan da yawa. Ni ma akwai wanda na tallafa ya zama wani abu a duniya, yau ni ma yana mun butulci. Garin ma ya shigo ba sani nake ba, garin Jos ba sani nake, balle iyali na sani. Kuma ba wani abu zan nema wajen shi ba fa, saboda wajen Allah nake nema, kuma Allah ya rufa mun asiri. Na gode wa Allah, saboda kalilan ma tashkurun. Duk abin da Allah ya baka ka gode wa Allah, zai kara maka. Shi ma ce in ya baka gode, ya kara maka. In ka dogara da bawa ka sha wahala. So wancan actress da nake magana ta akan ta, ki koma ki je ki samu mai gidanki Ali Nuhu, sarkin Kannywood, ki ba shi haƙuri. Gyara kayan ka dai bai zama sauke mu raba ba. Dan yana so ya ce miki cire wannan hoto, a kar ki yi kaza, ga inda zaki rayuwa ki, ga inda, sai ki je wai ke ki unfollowing din shi, ki unfollowing din shi, har an kai wannan lokacin ki unfollowing din shi. Menene rayuwa? Waye ke tukuna? Ina zaki je? Zaki zauna a duniya ne till eternity? Ƙarya kike. Ke mun ga wanda suka na zuwa, irin su Michael Jackson ma sun zama bankrupt a duniya, sun dawo ba su da ko sisi. Irin su Iron Mike Tyson suna nan da yawa, not to talk of manya-manyan footballers da suka zama ba su da komai, irin Celestin Bayar Bayaro, waye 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 da sauransu, irin su Ronaldinho, su waye waye waye. Akwai lokacin da wani account ɗinsa ma ina jin $5 aka samu kawai a ciki. What are you talking about? Do you think Allah da ya baki wasu abubuwa ba zai ƙwace lokaci ɗaya ba? Ɗaukaka ne fa Allah ke bayarwa. In Allah ya ga dama, ɗaukakan da ya baka zai ƙwace shi within a very short period of time. Idan Allah ya ga dama, ba ma ɗaukakar ba, ranka ma sai ya ɗauka, ya zama baka nan, ba a yi da kai, ba san ka ba, an manta da kai a duniya. Kai ko kallo kuka yi akan manyan manyan superstars in my industry da yau ba sa nan a duniya, wannan kada ya isa ya zama muku wani abu da zai zama darasi. Ni ina son gaya mutum gaskiya, ko mutum zai jawo shi na. Na san zuciya ba ta da ƙashi, kuma na san cewa wani lokaci za mu yi abu da ba za mu ji daɗi ba, ko ba haka ba ne? To yanzu Onazi, dan ball ɗin Najeriya, abin kirki ne shiga tsakaninmu da shi tun yana yaro kankani. Abin kirki na shiga tsakaninmu da shi har ya girma. Onazi is a very good Christian, yana son musulmai sosai, amma duk shekara haka kawai zai ɗauko moto ya ce ya kawo min kyauta. This is abin kirki ne wannan, bai manta da baya ba. Ba akan kowa nake magana ba, akan yar uwata ce wanda kin san ni mai ƙaunar ki ne, akan ki nake magana. Rahama Sadau ba, wallahi akan ki nake. Makar ki ɗauke ni da gaba, don ni ban ɗauke ki da gaba ba. Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki ji shawara na, Allah ya sa ki canza, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ki gama duniya lafiya. Na gode sosai, na gode, na gode. Abinda ke wa 'yan uwanki da iyayenki na arziki, Ubangiji Allah baki ladan haka. Sai an jima.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Jarumi Lawan Ahmad na masana'antar fina-finan Kano. Ina so in yi amfani da wannan dama in wayar ma mutane kai akan duk labarai na ƙarya da ake yadawa a kaina na cewa 'yan ta'adda ko barayi sun tare mu sun harbe ni. To ni babu abin da ya samu bai faru da ni, ina nan lafiya ta kalau. Kuma duk waɗanda suke yada waɗannan labarai na ƙarya su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan ka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, lallai cewa zaka mutu, cewa to ka faɗi alkhairi ko ka shiru, ka yada abin alheri ba yada abin wanda na sharri ba. Kuma faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata in dai na alkhairi ne, to zai gani a rayuwarsa ko kuma a makwancinsa Ko kuma a ranar tashin alkiyama. Idan mutum ka aikata sharri, duk abin da ka aikata a duniya sai ka gani.